بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فيقول المصنف رحمه الله: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة. ثم أخذ جريدة رطبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة. قالوا: يا رسول الله، لم فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. متفق عليه، ولفظه للبخاري. وقد روي بثلاثة ألفاظ: يستتر ويستنزه ويستبرئ، فالأولان متفق عليهما والأخير انفرد به البخاري. وعن عائشة رضي الله تعالى
Sannan wannan hadisi babban abin da yake karantar da mu shine azabar kabari gaskiya ne. Ayoyin Alkur'ani sun tabbatar, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar cewa za a yi azaba a cikin kabari kamar yadda za a yi azaba a lahira. Amma azabar kabari mai sauƙi ne idan ka kwatanta da azabar lahira bayan an yi tashin kiyama. Kuma wannan dukkan malaman Ahlus sunna wal jama'a sun yi ijma'i akan wannan, ba wanda ya saba. Amma aqidar waɗansu daga cikin ahlud dalal al-mubtadi'a suna ganin cewa ba azaban kabari, saboda hankali ba zai nuna haka ba. Inda zaka haƙa kabarin za ga mutum ya zama ƙwarangwal, kuma inda zaka je ka sa kunnen ka ba za ka ji komi ba. Haka ya nuna ba a yi. Sannan kuma waɗansu in sun mutu ai ba za a kai su kabarin ba, kifi ne ya haɗiye su, bom ne ya fashe da su, gobara ce ta ƙona su, ba a magan su ba. To su ta za a musu azaban kabarin? Sannan kuma ɗan wannan ƙaramin kabarin ta ina mala'ikan zai tsaya har wani ya ce ka tashi ka zauna, har ya maka tambaya, har ya dake ka, ta ina zai dake ka? Duk waɗannan mutane bata ita ta jawo wannan. Wallahi inda da irin wannan muke gane musulunci, ai da ba mu yi imani da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ko da alqur'ani, saboda dama Allah ya tabbatar da imani ne ga allazina yu'minuna bil gaibi. Harka ce ta gaibu ai. In ka ce sai ka gane a fili kafin ka yi imani, me yasa ka yi imani da mala'iku? Akwai wanda ya taba ganin su ne? Me yasa ka yi imani da cewa akwai wuta da aljanna? Ai shine ma'anar algaibun. Me yasa ka yarda an yi wani wai shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kaga hotonsa ne? Ya turo maka wasiƙa ne? Akwai wanda ya sha hannu da shi ya gaya maka? Duk wannan alhawas alkhams, organs of sense nan, wanne ne zai iya tabbatar maka manzon Allah sallallahu alaihi yanzu? Akwai wanda ya sansani kamshinsa, akwai wanda ya gan shi da ido, duk mutanen da kake gani, amma ka yarda saboda ka tabbatar ta hanyar yaƙini cewa ya tabbata. To da haka ne ake imani da azaban kabari da duk wani abu na imani a musulunci. Na fata ana fahimta. Duk waɗanda suka mutu ba a yi musu kabari ba, Allah shi ya san yadda zai yi da su. Dama waye zai yi azaban kabarin? Ba shi ba ne, don haka shi ya san yadda zai yi kayansa. Inda kai ne za ka yi sai ka ce I am confused. So Allah yana da confusion ne? Sannan inda ɗan adam ne zai yi, ko kuma irin ɗakunan da ka saba, sai ka ce wannan ɗan ramin ta ina wane zai tsaya? Harka ce ta Allah da mala'iku. Dama ba ganin mala'iku kake ba, kuma Allah ya san yadda za su yi. In ko baka yadda ba, to kar Allah ya sa ka yadda. Ran da ka je yau mai raunar mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimin, zaka gane da gaske ne labarin sa. Ya'lamuna gadan manil kadhabul ashir. Shikenan, wanda ya ga dama yadda, wanda bai ga dama ba kada yadda. Ran da ta zo kansa zai yarda ai. To haka azaba a kabari tabbas ne. Darasin ba na aƙida ba ne, ballantana mu yi dogon bayani akan wanda yana ɗaya daga cikin darussa masu muhimmanci mutum ya yi ƙoƙari ya sani me ke jawo azaban kabari. Wannan suna daga ciki, ba su kaɗai ba ne. Sannan menene yake sa ka samu tsira daga azaban kabari? Duk wannan yana cikin abubuwan da ya kamata a cikin darussansu mutum ya yi ƙoƙari ya mai da hankali don a samu a tsira. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa duk wanda za a yi masa azabar kabari, ta yiwu in aka fara masa tun daga ran da ya shiga kabari, haka zai ta zama cikin azaba. Ku kuna rayuwa a duniya, Haka zai yi ta yi har ai tashin kiyama ana masa azaba. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Al-Imam al-Bukhari shi yasa ya kafa babi a cikin sahihin sa, ya ce babu ma ja'a fi azabil qabr, sai ya jawo ayan nan walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun. A yau za mu muku azabar wula, za a saka muku da azabar wulakanci. Sai suka ce a yau, ba sai an yi tashin kiyama ba kenan, wato daga yau da kuka mutu za a fara muku azaba. Azabar menene wannan? Azaban kabari ne. Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a sharhinsa ga wannan hadisi ya kawo wani iskali. Iskali ne da ya kamata ya ja hankalin kowa daga cikinmu ya tsaya ya lura. Shin waɗannan mutane musulmi ne ko ba musulmi ba? Idan ba musulmi ba ne, akwai matsala da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa aka rage musu azaba, bayan kuma mutum ɗaya ne kaɗai za a rage masa azaba da ijma'in malamai a cikin kafirai, shine baffansa Abu Talib, domin su kafirai la yukhaffafu anhumul azab, shi kuma nan ya ce la'allahu yukhaffafu anhuma. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma yu'adzabani fi kabir, ba wani babban abu suka yi ba. Inda sun yi kafirci da sai ya ce akan kafircin su ake musu, amma ya ce akan abubuwa waɗannan masu sauƙi ne, ya nuna cewa ba kafirai ba ne. An fahimta? To shin musulmi ne? Idan musulmi ne, a zamanin wa suka rasu? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don a wata riwayan an ce kabarin ma sabo ne. Don haka sahabi za a yi masa azaba ne? Ba mun karanta a baya cewa dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam yan aljanna ba ne? Don haka ta ya za a yi wa sahabi azaba? Kun gane wannan iskalin? Wannan iskali Ibnu Hajar ya ce malamai sun yi saɓani, waɗansu suka ce kafirai ne don a huta, saboda akwai riwayar da ta zo cewa sun mutu lokacin jahiliya, kuma a Makka aka yi wannan abin, don haka kaga an huta. Sannan da aka ce ba akan wani babban abu ake musu azaba ba, kafircin su an ajiye a gefe ne, ana musu azaba akan irin wannan, kamar yadda dama malamai suka ce za a yi azaba wa kafirai akan furu'a, za a musu akan usul. Don haka yanzu ana musu akan furu'a ne. Waɗansu kuma suka ce kai, ba zai zama a ce kafirai ba ne, musulmi ne. In kafirai ne, Annabi sallallahu ya sha wucewa kabarin kafirai ba ruwansa da su, amma ya damu da tausayi saboda su menene? Saboda su musulmi ne. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa bai faɗi wani laifinsu ba in banda wannan. Sai yana gaya wa mutane cewa waɗannan mutane yana ba su izina, kaga kamar ƴan uwansu ne. To shine sai ya ce malaman da suka ce musulmi ne magana su tafi rinjaye, wannan sai ya zama mustathnan ne min al'am ko khas ne daga umumin cewa dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada. Sai zama dukkan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kacokan ɗinsu yan aljanna ne, kuma ba wanda za a yi musu azaba sai wanda in za a yin to Annabi ya faɗa kamar wannan. Sun yi laifin da su Allah bai yafe musu sun shiga cikin irin waɗancan ba, sai an yi musu azaba ko da daga baya za su samu fita saboda gwargwadon imaninsu, amma dai sai an musu azaba tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Amma duk wanda baka ji Annabi ya ce za a masa ba, to ka ɗauka cewa dukkan su radiyallahu anhum wa radu an. Kuma dama babu ta'arudi a wurin malaman usul fiqhi tsakanin am da khas. Ina faɗan wannan ne saboda kar wani ɗan Shi'a ya zo ya kama maka shubuha ya ce to yaya kuma ake azaba wannan. Sai Ibnu Hajar ya ce da wannan da duk irin waɗanda ka je Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi musu azaba, kamar mutumin nan da ya saci ganima, ai sahabi ne, ya saci ganima, aka zo ana maganan suna aljanna, ya ce shi wannan kaɗan wuta ne, ni na gama gan shi a cikin wutar.
Me yayi? Ya ce ya saci wani abu na ganima, wannan dalilin yasa zai fada a wuta. Kaga tunda annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, zai shiga wuta ko ba zai shiga ba? Zai shiga, ya ma shigan, tunda ya ce na gan shi a wuta. To duk wanda za a ce cikin sahabbai ko musulmi a zamaninsa zai shiga wuta, to dole ya zama akwai nassi na hadisi ne da ya nuna. Duk wanda bai nuna ba kuma amumin aya ya nuna cewa dukkansu 'yan aljanna ne. Hadisan da muka karanta a baya ma sun nuna dukkansu 'yan aljanna ne. Akwai sauran iskali? Amin.